Malama kake ƙara?
Yawa wata mata ce nake gashi a wajenta. Kuma na yi da ita ta bani kuɗi na ta ƙi ta bani. Kuma da sharaɗin duk lokacin da ka buƙaci kuɗinka za a baka kuɗinka. To kuma na ga alamar ba za ta bani kuɗin nan ba. Shi yasa na kawo ƙararta.
Ya sunan matar, nawa ne kuma kuɗin naka?
Sunanta Uwa Nuware Ware, kuma kuɗin na 1,500 ne.
Yanzu idan aka je za a same ta?
Tabbas za a same ta.
Saboda kaza aka ce baya hana a yanka ta. Komai nisan gari wani na gaban sa kimanta. Ku gyara halin ku, zalunci ku daina yi kwata. Aikin ku mai kyau ne, kar ku sa a zo a goranta.
Wannan. Zai jira miki wata mata ki mana. Ku je.
Na gode. Na gode.
Wow! Wannan area da kyau take. Kuma police station ɗin mata burge ni. Allah ya sa muna da adalin DPO.
Yalla bai, ka manta baka ban kuɗi na ba.
Bawan Allah, ka manta cewa idan police ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka?
To yalla bai, me ya kawo maganar haka?
Da ni za ka ja?
Ba haka bane.
To da Allah ban ma yadda da kai ba, ka ma yin yanayi da Fita, fita, fita!
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Fita!
Ya haƙuri, afuwa nake nema, amin alfarma. Kai haƙuri.
Kai!
Ya haƙuri yalla bai, ya haƙuri, amin afuwa.
To kawo wani abu.
Yalla bai, fitowa ta kenan yanzu.
Ka bani wani abu.
Kai haƙuri yalla bai, fitowa ta kenan.
Ba za ka bani ba kenan.
Dan manzon Allah kai haƙuri.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ka gano bakin zarar. A koma to. Allah ya bada sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Sannan zuwa.
Yawa sannu.
Musa. Haba Musa, haka muka yi da kai? Sai muka fa sai ƙarshen wata. Shi ne ka je ka ɗebo min 'yan sanda?
Hajiya, karki damu. Yanzu za mu tafi da ke police station? To, don a samu maslaha a tsakaninku. Sauran bayanin kuma za ki je ki ji a can police station, ofisin mu kenan. Karki damu.
Bari in ɗauko gele.
Za fa ta iya haura katanga ta gudu fa. Ya kamata ki bi ta.
Musa, ni kake gaya wa zan haura katanga? Ina da ƙuruciya ban haura katanga ba, sai da yanzu shekaru suka hau bisa kaina, shine zan haura katanga?
A to, wa ya sani abu a duhu? Wa ya sani abu a duhu?
To mu je Hajiya.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mu je mana Hajiya. Mu je da Allah. To, to rufe rufe mu tafi.
Bari
Na, komai za ki je ki ji a ofisin mu a can.
To ni wannan shine yasa na kawo ta nan domin a karɓar min kuɗi na.
Iya kin ji abin da ya faɗa.
Duk abin da ya faɗa daidai ya faɗa. Amma kai Musa ba fa haka muka yi da kai ba fa. Abin da muka yi da shi na ce da shi don Allah ya lamunce ni sai ƙarshen wata. Sai ya ce da ni to ya yarda. Wallahi jin daɗin ya amsa ya yarda. Har abinci na baka fa ka cika ƙoshi fa saboda Allah. Kuma shi ne yanzu ka kawo ni police station.
Saboda kaza baya hana a yanka ta.
Kai da kun yi haka da ita?
Haka to Na gano mai kwan kaza
Ka kawo ta ƙara nan?
Eh, gaskiya mun yi haka da ita, amma dai sauya shawara ne.
baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza baya hana a yanka ta. Cinyar kaza ba zai hana a yanka ba.
Mu je yan daba mun sun yi san su jajan ka.
Na gano kaza ka.
Na?
Na'am.
Me ya faru Musa? Ya na ganku a nan? Me ya kaki nan?
Wallahi kaga wai Musa ne ya kawo ni police station.
Garin yaya?
A'a, ƴan kuɗinsa ne a hannuna. To shi ne sai na roƙe shi don Allah ya lamunce ni sai ƙarshen wata. Sai ya yarda. Har fa abinci na bashi ya ci, don Allah ban baka abinci ka ci ka ƙoshi ba.
Eh, kin bani mana, amma dai ni gaskiya ni kuɗi na za a bani.
Kin tabbatar akwai kuɗin nasu a gunki?
I akwai.
Kuma kai ka tabbatar ka bata.
Na bata kuɗi na 1,500 a wurinta.
Yau, ke kika ba wa da hannunki?
Kuɗin da shi ne wallahi.
Zo nan! Hukunci zai biyo ta kanka. Ki wa nan! Allah ya sa in gane tafi ka gaskiya ka ga yadda za mu wanye da kai. Zo nan! Zo nan! Yanzu za ka ga hukuncin da zai biyo. In dai na tabbatar kai ne da gaskiya, in dai na tabbatar ita ce da gaskiya, sai jikinka ya gane.
Allah bai.
Hajiya.
To ni kuma a wanne nake yanzu?
A'a, ba komai, ki tsaya ya fito. Kar ki damu.
Wannan baiwan Allah kakata ce ta ɓangaren uba. Ita ta je ƙauye ta kinkimo ni ta kawo ni zuwa nan garin. Kuma babu irin ɗawainiyar da bata da ni ba, a halin yanzu ma jira take in saka mata. To ina ganin a wannan gaba take son in nuna mata cewa ramuwar gayya za ta fita gayya zafi. Ni kuma a nan nake son nuna cewa sabo da kaza baya hana yanka.
Ban gane ba.
Saboda kaza baya hana a yanka
Haƙƙinka ka zo nema,
Gaskiya ne.
ta.
to fa ni ma zan nemi haƙƙina. Za ka bar min 1,000 in karɓar ma kuɗinka?
1,000. Haba sifita baƙo. Kuɗin nan fa gaba ɗaya 1,500 ne.
Shi kenan. Za ka bar min 500?
500.
In ka yarda a karɓar ma, in baka yarda ma ku je inda za ku je ko?
Shikenan. Na yadda zan baka 500.
Bakin ka ganin ƙafa.
Kenan ba
Mu je. A ba ni da ta cewa a wannan al'amari saboda yadda fa ka ce haka za a yi. Musa. Dukiya ta ka ce abin da ka ce shi za a yi a kai. Kaka, sai dai a yi haƙuri. A bawan Allah ya ce ba zai bar wannan magana da kuɗi. Ah, to yanayya, dukiya magana mai ita take ji. Saboda haka a samu kuɗinsa yanzu yanzu a bashi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Samun ita magarkama. Na ce a samun ita magarkama! Ah?
Kai,
Sai ta bashi kuɗinsa.
ni ce fa kakar ka fa. Ni ne kake cewa a kamo ni a kulle ni?
Ah?
Saboda kaza baya hana a yanka ta.
Kai me yake damun ka? Na ɗauka ma da kuka shiga ofis da shi, kuɗin ka ɗauka ka bashi.
Ban ci kasuwa ba sai rumfa ta rubuzo min kaka.
Kwan kaza baya hana a yanka ta. Na gano fuka-fukin kaza
Yanzu dan Allah.
Ki kamar magargama.
baya hana a yanka ta.
A
Cinyar kaza ba zai hana a
Jannan ɗan wana! Ha?
kaza ka.
kai, ni ce fa kakarka, ni za ka sa a gargame?
A yau mene ne?
La ilaha illallah.
Ɗayan gaya maka wani abu guda ɗaya.
Kaka, zan miki wata alfarma ɗaya. Zan miki wata alfarma ɗaya. Sajan, kara cire mata gyalanta, banda ɗan kunne, a mata ɗan kwalinta ma a jikinta, sannan za ta shige da takalmanta. Wannan alfarma ce ta kaka ta ce. Amma kuma akwai wata magana ɗaya, kaka. Alkawari muka ɗauka ta za mu cika, za kuma mu riƙe wa kowa mu kare masa mutuncinsa a wannan waje. Saboda haka duk inda mai kaza ya kai da son kazarsa, kuma duk sabon da suka yi, kuma duk inda kwaɗayinsa ya kai, idan farar ranar yanka ta yayi, yanka ta yake yin buƙata ta kama. Kuje. Na ce kuje! Ah!
Kai, ni ba kakarka ce.
Saza ai bayani
Kamar kuwa!
akwai bayani, bijimi ba zai ki huɗa ba.
An gama. Sai ma kin ji kula ke. A? Je, baki kuka ba ai sai ma kin haɗu da kula ke. Da kika yi anashin kuwa kika taimaka. Kan gida. A? A? To kaka, ina da tarwa kai rigima. Ba a san raina zan yi haka ba. To amma na miki wata alfarma ɗaya idan za ki gane, in kuma kin gane. Da na baki kika shiga da takalmi, gyale da kuma ƴan kunnayen. Wannan ma alfarma ce wata sai mai hankali ne ke ganewa. Ƴan wana gemun ɗan wanku ya kama da wuta sai.
Kai, kai, ni ba na haifi ubanka ba, amma shi ne kake cewa la ilaha illallah.
Na tauna wannan tsakuwar. Na tauna tsakuwar nan. Sai dai wata.
Kai, kai, ya saboda Allah, saboda Allah, kana jika na saboda Allah, saboda Allah, amma shi ne kai yadda a kawo ni nan gurin a ajiye ni. A kana cewa wai ka tauna tsakuwa da ni ce ma tsakuwa kenan ko.
Ya wuce, ya wuce wai, ya wuce wai.
La ilaha illallah. Ni ce na uwa.
Ya wuce wai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Musa. Ke man shiru ko muke aike. Ke man shiru ko muke aike. Zan je in dawo.
Bodika hana yanka ta, a yanka ta. Kowa yayo mana kankara zami mai na ƙarfe. Mu dai ba mu yin wasa, aikin mu jarin mu hayya kai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.